Musulunci muke yi. Idan muka yi magana da mutum, muka ƙoƙari Allah ya aminta ka shigo addinin Musulunci, abin da muke ƙoƙari ka dai shiga Musulunci. In ya so da kanka za ka fahimci layin da ya kamata ka ɗauka. In mun nuna maka ce ba shi so ba, yanzu akwai wani yaron mu ne, dan yanzu yaron mu ne, ga asha kana cewa zai anshi wannan addinin Musulunci, amma idan aƙida kaza zai shi ba zai yi ba. Muka ce shigo da aƙida da kake so, ka dai shigo filin ƙwallon, in je ƙwallo. In ka shigo ai ka tsallake wancan gaba. In ya so a nan ka ci gaba da harkar da gaba da da haka mu a wannan maganar bangaranci, gaskiya a maganar ta addini, a mu dai ƙoƙarin mutum ya shigo addinin, kuma Allah ya bashi ikon gane gaskiya, ya gane daidai layin da ya kamata ya yi. A yaran da suke ƙarƙashin mu, wanda muke tafiya da su ko wanda suke ƙarƙashin mu, ba ma su gaba tafiya ba, domin ƙoƙarin da muke yi su nemi ilimin, domin mu mun shigo ne ta sama, shi daga soja ya faɗo, ni daga drama na faɗo. Su su shigo ta ƙasa daga tushen ilimin. Ina so mutane ku fahimci abin da ke ba mu. Shi daga sama ya faɗo, bindiga ya ajiye ya faɗo, ni na aje sikilin na faɗo. To su so muke su faɗo ta inda ma suka fi mu ƙarfin faɗowa, su faɗo ta ɗaliban ilimin. Shi yasa muke ta ƙoƙarin su je su nemi ilimi. Yanzu ko wannan yaron da muke yawo da shi, mun yawo da shi ne saboda ya gama wata makaranta a Jos ta Shehu Buba. Da ya gama wata makarantar da ko muna nan neman mashi wata yanzu ko da zai ci gaba. So ba yadda wani yaro ɗalibi ya zo ya zama baya karatu ba, wannan kamar ta waya ce muke kallo, amma in yana ilimin zai zo yi abin da ya fi namu. Wannan shine abin da muke da buƙata a kai, ba kai irin namu ba, a kai abin da ya fi namu, domin mu ta kawo muka duro. Amma ka duro wato daga jijiyar, daga tushen, yadda in ka kama ƙasa, eh, mu kan bai mun riƙa taba maka ta ƴan kallon ƙwallo ko muna maka kabbara. To wannan shine ɗaya daga cikin burin. Sannan mutanen da suke ba da gudunmuwa a cikin wannan da'awa da muke yi, ɗazu da na fara a waya can na faɗa kuma zan maimaita. Wallahi ba sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. Number one wanda suka fi kowa ba da gudunmuwa a wannan tafiya, wallahi talakawa su ne best a wannan da'awa da muke yi. Ko ba ka ba ne ba? Su ne best, domin su ne idan za mu yi tafiya muka ce ga akawun za mu yi tafiya mai ₦50, 100, wallahi da su za mu yi kuɗin mai, mai kuɗin abinci. Duk inda muka je, ga malamai da muka samu a wannan garin, malamai da muka samu a wannan garin inda muka yi yawon da'awa da su, a iya zuwan mu garin nan sun san mun kashe kuɗi ya fi 500,000 a iya zuwan mu garin nan. So tafiya ce wanda dole ba a yin ta wallahi sai da kuɗi, saboda wani abin da za ka yi dole za ka taimake wasu, za ka ga wasu matsaloli dole ya kashe su. Su haka ake yin tafiyar nan. Wato talakawa da an sa wannan 50, 100 ɗin ya ga sun tara mana abin da za mu iya yin abubuwa mu. Sannan a cikin masu dukiya su ne mu ce kalila kalila, su talakawa wanda suke wannan abu da wanda suna son su yi ba su da yadda za su yi. Muna roƙon Ubangiji Allah, wanda ba su da abin da za su yi, Allah ya ba su yadda za su yi. Wanda suka tallafa kuma Allah ya sa musu a mizani. Wanda suka sa ƙarfin su ko shawara.
Akwai bidiyoyinsu wayannan fastoci, muna neman yadda za a yi mu samu ko jari, ko jari mu ba su su kama sana'a. Yanzu a cikinsu akwai wanda wallahi da ya bar harkar fastarar, da ya shiga wahala da rikici da waye, haka ya yi ta haƙuri, matar shi yayyin duniya, Allah matar shi ta ƙi dawowa addinin Musulunci. Kuma kun san me ya hana ta? Wallahi daga ba mu gane bashin buhun dawa ake bata tana yin giya. Wannan bashin, kuɗin bashin buhun dawa ɗaya, ashe shi yana ta dawo Musulunci. Ta fahimci addinin Musulunci, amma bashin buhun dawa ɗaya ne rak wallahi hana ta ta dawo addinin Musulunci wallahi. Amma da Allah ya taimake mu, kai abin da zai baka mamaki, malami ne ma ya ba mutumin jarin 250,000.
Malami ne na addinin musulunci. Ni na da so biyu na taɓa ganin shi wannan mutum. Malami ne na addinin, ya ba shi 250,000. Ran da ya koma ya ba matar 50,000, rana ta haƙura da buhun dawa ta fara sayan na fita dawo musulunci. Ba ka sani cewa duk abin da yake dole akwai inda dukiya take amfani a ciki. Inda dukiya take amfani a ciki. Wallahi malam, da sunan malamin nan, malamin da ya ba da 250,000 nan, Malam Asadu, Malam Asadus Sunnah. Shi ya ba da 250,000. Kaga malami ne na harkar shi ta malanta. Ya tsaya ya dogara da harkar shi ta malanta bana, amma nan ma ne kowa yake ina zai sa shi ma a yi da shi. Yana amma ina za a yi da shi. Wallahi ya ba mutumin nan 250,000 nan, ta canja rayuwar shi da ta iyalin shi. Ta canja rayuwar shi da ta iyalin shi. So abubuwa da dama, akwai abubuwan da dole sai wasu sun sa hannu yake yiwuwa. So yanzu idan za mu tafiya, akwai mutanen da za ka ga za su ba da wasu wani, akwai wata mata silifas ta ba da kwara ɗaya, ta ce iya ƙarfi na kenan. Yadda ka san an zana da muka zo, takalmin da ta ba da ɗin ni yana cikin jakata, ina cirewa wata mata ta ansa, tsohuwa ce, ina miƙa mata, ni na ma manta an ban takalmin. He na tuna da shi, ina cirewa a jakata, wata mata ta ce takalmi, ta mata ta ce takalmi nake so, he na tuna da shi, na cire na bata. Yadda ka san ta faɗi ƙasa, ita buƙatar ta ta biya. So kakka raina abin da zaka ba da, abin da za a tafi da shi da'awa, wani hula zai bayar, wani riga ce, kai zaka san Allah ne kaɗai ke kawo shirya wallahi. Allah shi kaɗai ke kawo shirya. Yanzu ka duba wannan yaron, Evangelist Usman, kiran sallah a arewacin Najeriya gaba ɗaya. Wallahi yaron nan yunkuri yake yi ya haɗu da mu kawai ba don wani abu namu a musulunci. Na ce a Bible ɗinka, a duk littattafan nan tun daga kan Matthew har Revelation, babu wani littafi da aka rubuta a wanda Yesu yana raye aka rubuta shi. Sannan ta red letter kuma authority ce, doka ce. Ya ce i. Ya ce to ma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam red letter doka ce a gurin musulmi. In har kana da maganar Yesu doka ce a gurinka, to maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gurin mu mu musulmi doka ce, mu doka ce a gurin. Da haka idan har magana manzon Allah zai saukar da aya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi bayani, to za mu ɗauki maganar Ubangiji da bayani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tsayawa in ya karanta aya ya shiru kamar kurma ba. Na ce to don haka muna amfani da bayani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da na mashi bayani nasa na can na dawo muka yi magana a nan, na ce kuma duk duniya babu wata doka da ta ba da cewar ga abin da za ka yi ka kare addini. Ni idan ka zo za ka kare addininka, ka ce min za ka haɗa da kalala da kalalatu, ko za ka haɗa da dictionary, ko za ka haɗa da wani abu ka kare addinin ka, zan baka, amma zan amfani da shi in jojin ɗinka da shi. Wallahi muka tattauna, ya fahimta, ya gane cewar eh to babu dalilin da wani zai shigo ya ce wa musulmi kai ya amfani da hadisi. Wallahi tun a nan gurin ya ce to shi ba wannan shi ya rage mai, kuma wanzu abin da ya rage mai zai musulunta, amma ya sani idan ya zauna Jos wallahi za a kashe shi. Dan haka dole yana neman inda zai dawo ya zauna. Ina zai zauna, abu ya zama sabo. Kuma na rage maka wannan yaron tun yana almajiri, almajiranta iyayen shi suka tura shi, dan musulmai ne, aka tura shi almajiranta daga Ɗanja zuwa Zaria. Zaria ne ko? Malam, Zaria ne ya je almajiranci. A nan wannan missionary suka ɗauki wannan yaro ba tare da izinin iyayen shi ba, ba tare da izinin malaman shi ba, ba tare da izinin ƴan uwan shi ba, suka ɗauke shi suka kai shi Jos, suka gina shi a wannan ra'ayi har ya tashi ya girma. Amma da Allah ya yi zai dawo tushen shi, zai dawo addinin musulunci. Dalilin wannan challenge da ya jefa mana, wallahi dalilin shi Allah ya dawo da shi addinin musulunci. Yaron nan muka zo Kaduna, inda za ka gane ba mu kaɗai ke iya aikin nan ba sai da ku. Na ɗaya, in ya zo dole za mu nema mashi ina ma zai zauna. Na biyu, dole za mu nema mashi sana'ar da zai. Na uku, za mu nema mashi karatu, dan karatun ma shine farko, ya samu ilimi da zai karatu. Saboda ya rasa ilimin addini tun yana yaro suka ɗauke shi, bai gama samun ilimin addini musulunci.
Haka yaron nan ya zo ya same mu a Kaduna, muka je masallacin Sheikh Ahmed Gumi, a nan ya anshi kalmar shahada. Muka dawo da shi Zaria. Labarin da ya tsawo dai har dai zuwa yanzu da Allah ya kawo mu lokacin ne yanzu haka yaron nan abin da yake samu a akawun ɗin shi in ka duba, wallahi har daga ƙasar waje ana turo mishi kuɗi. Amma yau sai ne sai ya dawo inda sai inda muka laluba muka ga ya za a yi, sannan a ga ya za a taimaka mishi. Ya saba da rayuwa ta jin daɗi da yake, saboda yaron ya kai standard ɗin da ana taimaka mashi har daga ƙasar waje wallahi. To misali yanzu da ya dawo, idan muka jira ni da Ashaka mu ne za mu laluba mu yi mashi ɗauki nauyin shi, ai ba za mu iya. Amma Allah ya taimake mu, akwai wanda ya biya mashi karatu, yanzu zai fara karatun a wata makaranta a Zaria, babban makaranta har daga ƙasashen waje akwai masu karatu na addini a gurin. To wallahi Allah ya taimake mu, tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari da ya ji labari, wallahi ko roƙar shi ban ba, labari ya je ce ya biya mashi makaranta, kuma ya ba da kuɗin, kuma an biya makaranta. To wannan shine muke so masu kuɗi mu su riƙe mana. Ba sai ka ɗauki kuɗi mu ka ba ba, a'a, idan ka ji muna da matsala ku taimaka, ku kira wannan matsala ya take gata, mu ba ku akawun ɗin makarantar ma a riƙa biya. An ɗauke, an taimaki musulunci, an taimaki wannan harka ta da'awa. Ba ƙaramin taimako ba ne ba irin wannan ɗauke nauyin idan Allah ya kawo mutane suka sa mana hannu. To wani abun wallahi ɗan ₦10, 5 ɗin talakawa da suke jehowa, yanzu hidimar da muka yi zuwa mu garin nan bata fita 500,000 ba malam. Suwa suka yi ta? A suwa suka yi ta, masu kuɗi ko talakawa? Malam nake tambaya. Wallahi masu kuɗi, to talakawan ne suka fi ƙarfi a ciki, masu ₦1,000, 2,000, 5,000, masu hada 200, ₦200. Su abun magana a nan shine wani talaka yana can yana ganin su Adamu Ashaka da Babaci na ta ƙoƙari, ƙoƙarin naku ya fi yawa, ku ke tallafa ma tafiya. Amma waye babban mai taimakon wanda shi ya halicci ƙoƙarin, shi ya halicci taimakon da masu taimakon? Ubangiji subhanahu wataala. Idan bai ba mu ikon zuwa mu je mu yi ba, ba za mu je mu yi ba. Idan bai ba da ikon shirya ba, wanda muka je a karɓi shirya, wallahi ba zai karɓi shirya. Wannan ina so mutane su gane a yanda ake ta tura credit, za a ga a comment section har malam ya sha mun complain akan irin wannan, sai a ta ɗauka credit ɗin ana ba mu. Gaskiya ba mu ne da credit ɗin ba, magana ta gaskiya muna so mutane su gane. A babban abin godiya shine godiya ga Allah subhanahu wata'ala da har ya wurgo ni daga cikin drama na faɗo nan gurin. Shi ya ga dama ya min haka dan in mashi aikin nan. In bai ga dama ba, Alhaji, da yanzu na nan sagale da 'yan gangata, har sababbin ganguna na siya kafin fara wa'azi. Wallahi malam, na sai ganguna dab da a cikin watan azumin nan fa da zan fara da'awa fa. Ina can fa ina ta training din waƙa, na ce na daina yin waƙa da CD fa. Ina waƙa, masu ganguna na rigigigib rigigib, ina baiti. Na ce yawa, in ne wani baiti yi mun daɗi in yi hukunci, kai, bana za a sha baiti. Ashe ba baiti za a sha ba. To ka gane, wallahi iya hidima ta ishi mutum wa'azi. Ta ishi mutum ya san cewar Allah babu yanda bai iya juya abu. Wa'inda suke mun kiɗan nan ƴan Jigawa ne, suna kallon wannan abin, sun san abin da muka yi da su. Kwatsam sun fi kowa mamaki da su muke training. Mai kiɗa, mai kiɗa, su rankaɗa mai kiɗa, in rero baiti, muna training a wani guri mun ɓoye. In mun zo taro yanzu ga yadda za mu riƙa waƙa. Na daina zuwa ma ana samun CD. Wai ni za a sa wa CD ina waƙa? Na girmi wannan, yanzu mataki na kai kawai in riƙa waƙa a gurin zan yi ƙayin waƙa tunda ina da basirar ƙirƙirar waƙa. Wallahi in gaya maka, kwatsam ban in ka ce min kafin wannan lokacin, in ka ce min zan ganni a masallaci irin wannan a zaune ina faɗakarwa ko ina wani abu irin wannan, dariya lan fashe in ce ta ina. To abin da yasa na ce farkon godiya ga wannan abu da muke, Ubangiji Allah subhanahu wataala shine abin godiya, shi ya ga dama ya tsamo Baban Chinedu daga drama ya kawo shi wannan gwagwarmayar, ya anshi bindiga a hannun soja ya ace ajiye ta, ya kawo shi wannan gwagwarmaya. Allah ne ya ga dama, ba tsarin mu ba ne, ba mu muke yi ba, Allah ne ya ga dama yayi wannan tsari. To farkon abin godiya a duk abin da muke yi shine Allah subhanahu wataala. Idan mun je mun yi wani abin gwaninta ma addini, abin godiya na farko shine Allah subhanahu wataala.
Wallahi ba iyawanmu bace daga ni hashi, aikin Allah ne. Kuma ɗaya daga cikin wa'azi, abin da ya zama abin wa'azi na shigowa ta harkar da'awa shine ba magana ta propaganda ba, ba magana ta faɗin magana wai ko don sharɓi faɗi ba. Duk wanda ke Najeriya ya duba a wannan ƙarnin lokacin da waɗansu mutane suka taso addinin Musulunci a midiya suna walakanci da ƙaryace-ƙaryace, malaman waɗanda ɗaliban ilimin da suke yin midiya suke wannan sun yi ƙaranci. Abubuwan suna bakin ƙoƙarinsu, amma kullum cikin caccakar nan ake, caccakar nan ake, ana cikin wannan. Ga manyan malaman, ga manyan ɗaliban, kuma suna yin bakin ƙoƙarinsu. Sai Allah ya ce kai wayannan mutanen, idan Allah ya sa malami ya yi wannan abun, ba lallai a ɗauki abun ma da mai ce ai zai iya. Amma yi na Allah, tsari na Allah, sai ya ɗauko wanda ake gani cikin lalatattu, haka ake kallo. Magana ta gaskiya ce, babu wani ɓoye-ɓoye. Sai Allah ya ɗauko wanda ake gani, a'a bari ya ɗauko, Allah ne tashi zai makare su. Sai ya ɗauko wanda suke gani cikin lalatattu a cikin musulmai, ce Allah bari ɗaya, Allah ya ɗauko shi. Sai Allah ya kawo shi, sai ya makare. Wannan lokaci mutum baya kuri, amma wallahi al'azimu da na makare addinin Christianity a Najeriya, na rantsa Allah kowa shure shure ya riƙa yi. Misali shine kamar yanzu mutum ya wuce a gan shi da rauni, kare ya cije shi. Abinda za a ce da aka wuce aka ce me ya same shi, aka ce ai kare ne ya cije shi, ba wanda zai mamaki, za a ce a iya zai iya. Amma idan kare ya wuce da ɗange shi, sai kai tambaya aka ce me ya faru, aka ce mutum ne ya cije shi, a ce mutum waye wannan? Har haƙoran an je an leƙa. Da malami ne yayi wannan wa'azin ba za a damu a leƙa ba, amma da ke ɗan dirama ne wanda ke rawar jemage ya zo abu har leƙawa ake, wai wannan wai ba anya babanci ne du, to kare ya ciji mutum, ya ciji kare ke. Shi ne magana ta gaskiya. To ina so ku gane wannan cikin hikimomi ne nawa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ba hikima ce ta babanci ne ba, hikimomi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah ya haɗa mu, ban taɓa haɗuwa da Ashaka bai taɓa haɗuwa da ni ba. Allah ya ga dama sai ya haɗa tafiyar domin me? Ya san tafiyar za ta amfana. To duk abin da kuka ga mun je mun yi, ba ƙwarewar mu bace, ba iyawan mu bace, ba wai mun kai ba ne. A'a, Allah subhanahu wata'ala shine ya ga dama ya ɗora ake yi da gudunmuwar ku da gudunmuwar malaman da suke taimaka mana. Da haka a yan comment section, wala na ji ko kwana 3 ne ba Allah ne yake ƙara muku fula akan wannan. Wa'inda suke cewa kun fi malaman ƙasar nan, da Allah ku gyara. Wallahi malaman nan da kun san gudunmuwar da suke babu, ba za ku yi wannan magana ba. A daina raina malaman nan. Wallahi suna ba mu gudunmuwa bakin ƙoƙarin su. Allah kun ji mun rantse mu. Da dafa wasu da gudunmuwa su, kai ba ma malaman ba, ɗaliban ɗaliban su fa na ƙasa. Suna ba mu gudunmuwa a wannan hidimar da kuka ga muna yi. Mu abin da muke yi kawai tattakawar da muke yi muna zuwa muna yi. Amma ina gaya muku ana ba mu gudunmuwa ta mai dama, sannan ku talaka kuna ba mu gudunmuwa mai dama, wasu daga cikin masu arziki suna ba da gudunmuwa su ma mai dama. So abin da kuka ga Ashaka da Baban Chinedu suna yi, credit ɗin ku daina ɗaura mana, ba mu ba ne, da yin Allah ne. Yin Allah shine na farko, sannan da taimakon malaman nan da waɗansu suke zagi a comment section, wallahi suna taimakawa. Ba za ku gane ba kila ya kun shigo cikin mu kun ga yadda muke da su. Mu ba da fatawa, in muka yi kuskure mu kira su su gyara mana. Ina so ku gane dukkan mu we are not perfect, sai da wa'annan malaman. So idan ana wulaƙanta malamai, wallahi ba mu jin daɗi. Idan ana ɗora mu sama da malaman nan, wallahi ba mu jin daɗi. Muna bakin ƙoƙarin mu, amma Allah subhanahu wata'ala shi ke tafiyar da al'amuran. Irin yadda muke shiga wannan dajijjikan mu fita lafiya, kasa in ba da karewa Allah ba, ba za mu riƙa shiga mu fita lafiya ba. Yadda muke shiga muna wani abu da duk karewa ce ta Allah. Shine farkon abin godiya ma wannan abu. Sannan malamanmu talakawa da tsirarun tsirarun masu kuɗi, wallahi su a masu kuɗi dai mu ce, dan wallahi da masu kuɗi na taimaka mana abin da wallahi abin ya wuce haka. Nesa ba kusa ba, wallahi nesa ba kusa ba. Na ga wannan magana akan sanda Asha kai magana akan wani bawan Allah, yana ganin kamar irin ya kare shi ne ko ya magana dan ya taimake shi ne. Wallahi Ashaka da kake gani, wallahi bai taɓa haɗuwa da Buba Galadima, ai Buba Shehu, Shi wallahi ba su taɓa haɗuwa ba. Wallahi bai taɓa ɗaukar naira ɗaya ya ba Ashaka ba. Ni ne ma muka taɓa haɗuwa sau biyu. Amma hidimar da yake wa addinin ta sa muka yi wannan magana, ko ba ka malam? Kai ka san Ashaka, in ji wani da ya rubuta ce ka san ba ɗan kwaran ba ne. Duk wanda ya gitta ta gaban Ashaka za ga ya yi kicking penalty da shi, ni ke raga mai nake daga ce ka daga daga gafa. So magana ta gaskiya, a tsiraru ne ke taimakawa a cikin wannan harka tamu ta da ake ta harkar da'awa. Yanzu ni duk wanda ya sanni a baya ya sanni a cikin harkar siyasa. Musamman ni da Rarara misali. To amma 'yan siyasan nan cikin mutum 1,000, biyu, bai wuce biyu suka taɓa kallon da'awa ba. Cikin mutum 1,000 'yan siyasan nan bai wuce mutum biyu suka taɓa kallon da'awa ba. Wani magani yake 'yan siyasa ke ɗaukar nauyin mu, wallahi talakawa ne. 'Yan siyasar da yawa ma yanzu ba ruwansu da ni saboda ba zan masu mai ba, ba zan yi baiti ba. Ba zan karanto baiti ba. Sun manta wanda ya ba mai baitin hikimar da yake yin baitin, shi nake yi wa baitin. Wanda ya ba su kujerun da suke zaune a kai, shi nake yi wa aikin. Wallahi ina gaya muku, shi yasa harka wannan mun da kake gani, wallahi ba kowa Allah ke ba wadata yake taimakon addini ba. Da Allah ya sa ana yin haka, wallahi wannan bawan Allah da muke kuka gani mun taho wata tafiya da muka yi, wallahi bata wuce wata 2 ba ina jin. Wallahi da injin motar shi ya buga, wallahi da ƙara-ƙara, da ƙara-ƙara muka kasa sayan inji lokacin, wallahi gyara muka yi wallahi. Tana hayaƙi tun daga wani gari muka tsaya, tana hayaƙi tun daga wani gari, a sunan garin ne na Jigawa nan muka tsaya, mota ta ci giya. Garin wannan ofisan Jigawa, tun a Jigawa har jihar Jigawa ne, da Dutse, Dutse, Dutse ne, a Dutse ne. Wallahi tun daga Dutse mai Birnin Kudu, sorry, Birnin Kudu, tun daga Birnin Kudu ita mota ta ma ba magana, ita dama ta, wallahi yadda ka san abun ya haɗu, wallahi ita kuma ta ci giya. Nan muka bata muka taho tashi tana hayaƙi. Bai wuce wata 2 baya ba, tana hayaƙi har muka zo garin nan, malaman nan shaida ne. A muna nan muna wannan gwagwarmaya, wani aboki na, aboki ne ba ɗan siyasa ba ne, ba ma ya siyasa. Da shi muka biya ta ofis ɗin shi, ba da kuɗin shi aka sayi injin ba. Bai san mota ta lalace, amma da ke Allah ya yi za a gyara injin. Ban taɓa roƙon shi ba, tun da nake da shi ban taɓa roƙon shi naira ba, tun da Allah ya halicce ni. Abokina ne, mai arziki ne, ban taɓa roƙon shi naira, haka kawai. Wallahi abokina ne, ba ɗan siyasa ba ne, baya siyasa. Ana ce mai Baba Yonak. Haka kawai ya turo mana miliyan 1. Haka kawai. Ku duba aikin Allah, ka cika san aikin wanda Allah zai ba iko ya hakan ma sai Allah na son shi wallahi. Wallahi idan ka ga haka yi ma hakan, ai Allah ne ke son ka kai. Wallahi haka kawai ya turo mana miliyan 1. Ba haka aka yi malam, maka sai inji. Bai san ma ban ba shi labari ba. Ban ce mai muna damuwa ba. Haka kawai ya kira muka yi waya da shi, ya ce ku turo account. Muka tura account ɗin, wallahi turo miliyan 1. Abin nufi mai arzikin ma sai wanda Allah ke so wallahi yake yi ma addini hidima. Haka kawai ya turo mana miliyan 1. To amma sani, amma yadda na yi harkar siyasa na gani, yadda 'yan siyasa ke lele da mu lokacin da muke waƙa. Alhaji yanzu nan da wa'azi ba, yawancin su ba abin da ya dame su da mu. Ɗaiɗaikun su ne wanda suke dama su yi hulɗa da mu yanzu. Wani ofis ɗinsa ma ba ruwan shi da kai. Amma me, wallahi ban damu ba. Kuma ni daɗi nake ji yanzu, rayuwa ta ma hankali na fi kwanciya akan da. Ba ni da damuwa akan haka, domin na tabbatar da mai aiki nake yi na Allah. Kuma Allah na ba mu gudu, kuma Allah bai bari na wahalta ba. Duk wannan abin da ake ciki ban koma bayan da wasu ke tunani ba, a hakan alhamdulillah. To amma a hidimta ma hidimar tamu wadda muke tafiya da ita. Ina da sana'o'in da nake yi, ko su za su iya riƙe iyalina. Amma ita hidimar ita muke buƙatar a samu gudunmuwa a taimaka mata. Ga wanda Allah ya ba iko, to wannan su ne matsalolin da muke fuskanta da abubuwan da muke gani da kuma abubuwan da muke fuskanta a baya. Kamar yadda na taɓa faɗa a baya, idan na ga malam kai tam yayi kaɗan, ku ƙara minti 5 da Allah zan so. A baya idan na ga malamai Suna neman gudunmuwa, har da ni ake gudunmuwa, sun ce ga malaman nan 'yan neman kuɗi ne. Wallahi da na shigo da da'awa na ga yadda da'awa ke cin kuɗi kamar tinkiya ta samu dusa, sai na ce okay, abin haka yake, to abin ashe da kuɗi. Wallahi harkar da'awa da harkar kowace irin harka ta da'awa da ka sani, wallahi sai da kuɗi take tafiya. Talakawa, muna godiya a gare ku. Wallahi wannan ₦100 har ₦200 ga malam nan wani na sawa, wallahi ƙarfin wannan da'awar ita ce. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimaka. To kan in karkare, ni na ga alamun fastocin na anya za su zo kuwa? Eh, sun zo. A buga wayar su tukunna, ina son magana da ni, saboda ai su suka yi ta ihun cewa ba tafiya. Karfe nawa muka yi da su? Sun ce kafin 10 suna nan. Ƙara buga wayar fasto, saboda ka a ce mu ne. Su suka haɗa debate ɗin nan, su suka ce a yi shi kuma yanzu, saboda ka a ce mun guje ma debate. Abinda magana ta gaskiya shine, dan kar a zo ko su yi magana ko mun guje ma debate. Wannan debate ɗin su suka haɗa, suka ce a yi shi. Bari zan kira wayar wannan fasto, saboda kar gaba wata ran ya bidiyo ya ce an haɗa debate ɗin mu muka gudu. Eh, ai gaskiya ne. Rin ƙara kiran layinsa guda biyu ne nan gurin. To, number of dial is switch off. To, anyway, ta ce ba mai ƙarar irin abin nan ba ce, bari kira ɗaya layin. Ai gaskiya ne, ai abu ne wanda aka shirya kuma aka sanarwa duniya. Su ma sun sanarwa duniya. Mun sanarwa duniya za a yi, bai kamata wani ya disappointing ba. Yau in dai ba mutum na da shakku da addinin shi ba ne. Duk wanda baya shakku da addinin sa, kaga su 15 ne ma mu biyu. Number you dial is switch off. Abinda muka yi da su to dan uwa leader, ko bari ka rufe magana, kai magana shi.
Eh, ba da wasu.
Dan ya.
Akwai Kiristoci a
Gashi nan.
Ni ma na ba damuwa.
Ya sa an gayyace har da Kiristoci ga sun zo.
Kawai ba zai zo ba. Ni ba tun da yawa haka yake za mu bari za mu yi program kawai na yi su duk wanda Kiristoci wanda zai
To yanzu kafin Malam Asha kai zo.
Za mu yi program.
Eh, bari in bayani.
Wanda yake so ya taɓa.
Eh, bari in ƙara, bari in yi bayani. A duk ɗaya ne da wannan mic ɗin. Na ji kamar wannan tafi ƙara. Alo, wannan tafi ƙara. Yawa. A kamar yadda muka yi magana jama'a, a Pastor Kenneth, na san zaka ga wannan bidiyo. Kamar yadda muka yi magana, ba cin fuska bane, ba cin fuska bane. Yanzu a masallacin yanzu ga Kiristoci sun shigo, ga musulmai sun zo. Yadda kuka yi alkawari, muka yi alkawari da ku za mu zo a yi wannan tattaunawa, mu ba mu karya alkawari ba, duniya tana kallo. Kuma mun yi magana, ka ce fastoci mutum 10 za ku zo, ka ƙara mutum biyar daga makarantar koyarwa ta Kiristoci. Muka ce mun yadda, kuka zama mutum 15, saboda yanzu wannan bidiyo ya zama shaida a gare ka da ‘yan uwanka. Kai Pastor Kenneth, kai ka sa aka sa wannan debate, kuma ka ce za ka zo da fastoci mutum 10, muka yadda, ka ce ku 15, duk muka amince. To kila ka faɗi 15 ne don in ce ba mu yadda ba ma kenan. To an yi da kai, ka ce ƙarfe 10 kuna wurin taron nan, yanzu gashi ana neman ƙarfe nawa? 11 ta yi, 12 da minti 15. Ina so a wannan recording ya zama shaida, dan kar gaba ka zo ka yi bidiyo ka ce ka kira mu debate mun ki. Kai ka sa debate, kai ka zaɓi yadda za a yi, kuma mun zo, an zo, yanzu za mu zo, mun zo gurin wannan filin debate, ko kai ma an hana ka zuwa ne? Shi ne tambaya ta gaskiya. Duk mutumin da baya tsoron kare addinin shi, baya da shakku akan addinin shi, ba zai ji tsoron tattaunawa ba. Yanzu dai Pastor Kenneth, kai ne shugaba. In ji Ashaka ya ce man of God. So man of God, ga ka tara mu, ga Kiristoci a cikin wannan guri, Ga musulmai a cikin wannan guri, ka kashe wayoyinka duka gaba ɗaya da za mu same ka. Kuma abin da muka yi tun ƙarfe 8, ka ce ga kunan kun taho, ƙarfe 10 za mu fara wannan abin. Ga mu yanzu ana magana ƙarfe 12 da motsi, ba mu ji ɗuriyarka ba. To idan muka ƙare wannan program ba ka zo ba, kada ka zo ka yi bidiyo ka ce tak ka kira debate an ƙi. Domin kai ka kira wannan debate ɗin, ba mu muka kira ba, ka sani Pastor Kenneth. Kai ka haɗa wannan debate, ba mu muka haɗa shi ba. Kuma yanzu a ka ƙi ka zo. To gaskiyar magana shine wannan recording za mu bari aje shi a zaman shaida. Ga Kiristoci a gurin nan sun zo, ga musulmai a gurin nan sun zo. Yanzu abin da muka yi magana ba za a fasa shi ba. A shi Ashaka yanzu zai yi a bayani akan Allantakan Yesu ko ba Allantakan Yesu ba. Kuma Kiristoci kuna da dama ku yi tambaya tunda fastocin yawa wanda bai da Bible, kowane iri kake karanta a duniya, duk denomination ɗin da kake bi akwai irin Bible ɗinka a nan. Ka zo idan kana da tambaya ka yi. Yanzu dole za mu ba a Ashaka dama shi ya ɗora, tunda muna ta yin haka ne muna zaton za su zo same mu mu tattauna. To gaskiya tunda aka yi 12 nan ba su zo ba, kuma waya a kashe, to gaskiya babu alama zuwansu. Kuma duniya ta sani ba mu ne muka ƙirƙiri wannan zama ba. Pastor Kenneth ya ƙirƙiri wannan, ya ce muna shiga ƙauyaku muna cewa mutane Yesu ba Allah ba ne. Zai yi maganin wannan abu domin kuriye na ma ki faɗan abubuwan da ya faɗa. Kuri yayi sai ya tabbatar wa da duniya Yesu Allah ne a haɗa debate. Kuma an haɗa, ya ƙirga fastocin da zai zo da su 10, ya zo ya ce 15, duk mun yarda. Yanzu bai zo ba. Shi ya ba da yadda za a yi kuma bai zo ba. Don haka mu a wannan abu ba mu da laifi. Ba ma jin kunya ko tsoron kare addinin mu a duk inda za a gayyace mu, a duk inda aka ce mu zo. Kuma ina so ku sani wannan masallaci da wannan guri ma shi ya zaɓa, don dacewa ma biye a masallacin Sink. Sink ne sunan garin ko? Sink. Da ya ce daga baya aka yi magana ya ce mu dawo nan ɗin, kuma ya ba da location ya ce a yi a nan. Saboda shi so yake tabbatar wa musulmai cewar Yesu Allah ne, ya tabbatar wa Kiristoci cewa Yesu Allah ne da hujja da littafi. Duk wannan kurin ya yi shi, ina da shi. To yau kuma a ce kuma kai da ka ƙirƙiri abin, kai kuma da ka sa a zo a yi wannan zama, kuma ka kashe wayoyinka kuma ka ƙi zuwa. Ka ba mu condition, duk condition ɗin da ka ba mu mun bi. Ka ba mu condition na fasto 10 mun bi. Ka ba mu condition za ka ƙaro fastoci daga makarantar koyarwa ta Christianity mutum biyar, mun bi, mun aminta. Pastor Kenneth baka zo ba, da haka maganar daga yau ka ƙara kurin cewar muna ƙarya, muna yawo muna cewa Yesu ba Allah ba ne ba, to ka ba ka da hujjar yin wannan magana, domin kai ka ƙirƙiri wannan abin ka ƙi zuwa ka kare addininka. Yanzu ga Kiristoci nan a cikin gurin nan, ga musulmai. Dama abu ne na muka yi na tattaunawa ta zaman lafiya ba da tashi hankali ba. A Ashaka zai hau zai yi bayani. Duk mai tambaya ga Ashaka nan, ka zo ka tako har nan kakka ji ba wani abu.
Ko muna da
Duk musulman nan za su baka kariya yanda kuke dama abokan zama ne, kuna zaune lafiya tsakaninku. Duk tambayar da za ka yi babu wanda ya isa ya maka wata magana a kai. Eh? Ko harara ba zai maka. Duk tambayar da ka kan za ka yi kana da damar ka yi ta a gurin nan. Ka zo ka yi ta, ga Ashaka nan, ga yanzu Ashaka zai a shi abu nan. To malam ne su.
A tabbi Malam Haruna Yusuf Baban Chinedu Celebrity. Allah ya kara rayuwanka albarka. Allah ya rufa ma asiri duniya da lahira. Malam ya sake amfani da toci ya haska mana. Kafin ɗan uwa Malam Adam Aminu Ashaka Young Scholar, wanda ya yarda bindiga ya kama aikin dawa Alƙur'ani da Bible. Ya hau ɗazun ɗan uwa Malam Adam Amadu Gadi ya mana bayani akan wata na Muslim Youth for Peace and Awareness Forum, waɗanda na da membobi kuma waɗannan bayan Allah da suka zo garin nan. Da kuma lunguna da sako da suke shiga Ƙungiyar za ta ce a je wuri kaza, akwai al'umma da suke bautar dodo waɗanda su musulunta, a je a sake karantar da su, a sake tunatar da su game da addini. Sannan menene waɗannan al'umma suke buƙata? Ko sallar nan mun gani a ƙauyukan da suka je aka yi sallah da su, aka raba kayan abun nan sutura da ƴan uwa talakawa suka taimaka. Sannan akwai hotuna da bidiyo da ba shi na mama da adadin dola na wayannan mutane da suke buƙatar masallaci. Sarki ya ba da dama, hakimi wannan gari na masu bautar dodo ya ba da dama na masallaci, za a gina musu masallaci.
Ƙarfe da ake sallah.
To ba ya shifting din lokacin sallan ba, dole na yin sallah ƙarfe 1.
Sannan Masallaci ana so su karantar da su addini.
Ya yi shifting din lokacin sallah. Ba
Akwai form na ƙungiya na Muslim Youth for Peace and Awareness Forum. Na
Tunda ƴan uwa Kiristoci sun zo, har ne suka yi disappointed, ka gane? Ya ɗan yi shifting din lokacin sallan mu program na kumfara, in Allah ya sa akwai cikin su.
Registration form Da kuma taimako da za ka bayar haka wani yan uwa wanda ina ga ƙungiyar suka samu suka shiga unguwannin su, wanda wani irin kafin nan ga wata nawa za ka iya bayarwa.
Shi ne abin ce.
Wannan ƙungiya tana ƙoƙari wurin musuluntarwa, sannan ita musuluntar da accommodating waɗanda suka musulunta, ya za a yi a kula da su, sannan da auren ga abin da ya lafiya a gefe na malam. Allah ya kara ma rayuwanka albarka. Kafin malam ya yi magana ba wannan da ya ba wannan ƙungiyar 5,000, sannan da Allah ya nuna masa kuma ya siya wa ƙungiyar mota, ziyara sabuwa, ya ba da fili na musamman, domin akwai pastor da suke musulunta da wasu ‘yan uwa musulma maza da mata. In muka tashi domin koya musu addini, sai mu ce to ya za a yi su tafi center na Sanata Shehu Buba a Bauchi. Muna addu'a Allah ya kara ma wannan sanata, Allah ya kara ma rayuwarsa albarka. Ga ɗan uwa Malam Anas shi ma ya ji wannan center ya dawo. Idan kuma aka karantar da su kuma a ba su jari. To wannan bawan Allah da ya siya wa mai mota ya ce yana so ya gina wannan center ɗin nan a nan garin Jalingo. To aka kai ma ka ba da ba Allah ba da sarki ba da ikon taimakawa. Ga kwafin nan za a raba lokacin da ɗan uwa malam da mutane ke nasiha sai a to ƙarfin ya ake sallah aka ce imam ya ƙara mana minti 30. Dan uwa Allah ya kai ma Allah ya ƙara ma rayuwar ka albarka. Dan uwa malam ana shaka zai yi bayani har yanzu nan duk da dai da aka yi alƙawarin ba a yi ba. Wataƙila zai ƙara bayani, fasto bai zo ba, layinsa kuma baya tafiya. Sannan akwai yan uwa kiristoci wataƙila suna nan nan. Idan ka da wani tambaya kamar yadda ya faɗa, za ka iya zuwa ka zo ka yi. Malam Adam, Allah ya taimake ka. Na yanzu ake tunatar da ni da na yi magana Pastor Musa yana nan, wanda shi ma musulunta ya yi. Pastor Musa, akwai Musa Kunama, to akwai Abdulkadir wanda evangelist ne, akwai Pastor Zakari wanda evangelist ne, suna cikin addinin Kiristiyaniti da su ake dawa, amma Allah madaukakin sarki taimaka suka da addinin musulunci. Ga Pastor Musa na da irin shi da aka sare shi a ruwa aka sare shi wai saboda ya ta addinin musulunci wanda zai yi jihadi kan sai da Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa. Pastor Zakari ya koyi gidansa aka kare da gidan pastor ne ga shi nan ke gida a kan kuma shi wani abin da zai ba ku mamaki, bayan ya musulunta ɗan kwasu ne wani damar ne ta ƙoƙari ba a shi ya ba shi kalma. Bayan ya musulunta matarsa ma ya ta dawa, ya ta dawa, ita ma ta musulunta. Da ta musulunta a kuɗin da ta specialist, matar nan ta mutu, ina ganin jini na kuma sa mata jikinta ta mutu. Kuma duk da yana kan da cikin taimakon Allah ta samu ta kalmar shahada, ta kalmar shahada. Allah ya gafarta mata, Allah ya tabbatar da mu da ku duka cikin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuma yana da yawo in kuwa a duba sai a cika a dawo masa. Insha Allah ta'ala idan matayi za a kira ka nawa kasa za ka taimaka, za a kira ka 5, 10, 20, insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bari in ƙara maka. Wannan ma za ka riƙe.
Ko a gaya musu za a ci.
Wannan
Faɗa za a cika ne yanzu ba.
Za a cika kofin ne yanzu sai a dawo mana insha Allah ta'ala. Ala rama ba cikin.
Yawwa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most merciful, gracious Sustainer, Master of the Day of Judgment, thee alone we worship and we seek for help. Guide us to the straight way, the Lord of God, and demonstrate mercy. No help that art your anger. May the peace and the blessing of Allah continue to shower upon all the Prophet of God, from Adam to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the benefactor of mankind. My brothers in Islam and Christianity, I greet you with the best greeting of Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So kamar yadda bayanai suka gabata, kuka ji Malam Haruna ya yi bayani, da yawa daga cikin su ga posting da muka a social media daga jiya zuwa yau, not disciple kana ji ba. Ni ina gaya muku, I personally, ni Adamu Ashaka, zan ɗau mataki na shari'a kan pastor. Ba zan bar shi ba. Kun ga wannan pastor ya fi wata ɗaya yana bin mu, ya yi muƙabala da mu. Ni ban san shi ba, da Malam Haruna yake waya ya fi wata ɗaya. Ba ido nan na ya kwana 5 a nan na koma. Sai ya ji labarin zuwa na, ya kira Malam Haruna yake cewa wai na zo nan, me yasa Malam Haruna bai haɗa mu mun yi muƙabala da shi ba? Me yasa muke gudun shi? Me yasa muke tsoron shi? Wannan shi ne irin maganganun da ya dinga ta yi. Da ya damu Malam Haruna wa ya ce ka zo a yi muƙabala online, ya ce shi ba zai yi muƙabala online ba, sai dai a yi one in one. Malam Haruna ya gaya mai, nace to kare damu, in dai Jalingo ne mu ai ba ma da mu zo Jalingo ba. Yanzu da za mu tafi Jalingo, Malam Haruna ya kira shi a waya ya ce to za mu zo Jalingo. Tsabar fa yanda ya dame mu a waya, ran da za mu bar Gombe, za mu bar Gombe ran Laraba, ranar Juma'a, Asabar muka za muƙabalar ran Litinin, one day interval. Tsabar pastor na ya dame mu a waya, ya ce ko a masallaci za mu muƙabalar na shi ya nuna wa duniya Yesu Allah ne. Haka wannan bawan Allah ya dinga ta damu. Me yasa ba ku son muƙabala da ni? Ko tsoron mu kuke, ko kaza ko kaza ko kaza. Malam Haruna ya min magana, muka za muƙabala ran Monday. Sannan muka tabo muka zo nan muka yi magana da shi. Muka zai to lokacin da aka samu muƙabalar nan kan mu zo nan ga Amir, na kira shi na ce a nema mana hayan hall. Lokacin ina ranar za mu yi wajen 150,000 a kama hall, za a ɗauki hayan kujeru, za a yi waye waye. Gane ba? Na yi waya da pastor na ce to yanzu mun samu hall, za mu biya kuɗin hayan hall, za mu biya komai da komai. Ku duba wannan magana ba. Za mu biya kuɗin hall naira 150,000, za mu biya kuɗin kujeru mu a aljihu mu, ba don wani abu ya dan a tattauna da kai. Sai ya ce to akwai 'yan church ɗin shi da zai zo da su, yana so mu taimaka mu biya wa 'yan church ɗin shi kuɗin mota. Kuna jin wannan magana? Na yau Baban Chinedu magana, ya ce a biya musu. 'Yan church ɗin shi ba, ya ce a biya musu. Sannan ya je shi ya yi lissafi nawa shatan mota daga Zing zuwa na, aka ce mar 60,000. Baban Chinedu ya ce in tura mar 70,000, na mar transfer 70,000 a account ɗina. Ya ki zuwa, sannan ka ce kar in ɗau mataki a kan shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, 70,000 na mar transfer a account ɗina, 70,000. Wai mu kuma yabo da akwai amfani ya taho da 'yan church ɗin shi, tunda yanzu nan zai zo. Ko Jalingo gari ne na musulmai da Kirista. Mun san a nan akwai Kiristoci da za su zo, akwai musulmai da za su zo, amma kun san 'yan church ɗin shi ne yake kusa da su, wanda kamar za su ba shi mora haka. Mu muka tura musu kuɗin mota su zo. Ya ƙara yin waya jiya da daddare, ya ce akwai wayansu fastoci suna makarantar Bible guda biyar, yana neman alfarma a tura musu naira 30,000 kuɗin mota za su zo. Ganan Amir, Amir ya kira waya ga Amir. Tun daga jiya ba muke ta waya, da safen nan fa an yi waya da shi, ya ce gashi nan zai shiga mota. Sannan mun sa muƙabala a social media, an gayyaci mutane, an sa lokaci ƙarfe 10. Sannan yanzu ana neman ƙarfe 1. Maganan da aka yi da shi last fa gashi nan za su shiga mota za su taho, zuwa 10 za su shigo. Yanzu gaba ɗaya ya kashe wayoyin shi. Saboda haka wannan bazan ni personally yana ɗau mataki a kan shi. Saboda ya disappointing ɗin al'umma.
Idan ba za ka iya ba, wace kai muka mu mun nemi muƙabala da kai, mun san ka, ni ban san ka ba. Ka fi wata kana da mu tattauna da kai. Ba an gane ba. Kai ka ce ai wannan muƙabala, kai ka bi ka damu ai, sannan a sa rana a gayyaci mutane, kai disappointing din su. Ai na ga da ba kai muku duba nan wurin, ga ƴan uwa Musulmai, ga ƴan uwa Kiristoci, kowa nan ya zo ya saurari muƙabulan nan ne. Saboda haka personally zan ɗau mataki a kan shi, zan ɗau matakin shari'a a kan shi. Wannan kawai dole ne ya faɗi dalilin da zai sa ya disappointing din mutane. Sannan daga magana na biyu kuma, muna yi wa ƴan uwan wanda suka zo Kiristoci nan wurin saboda su saurari wannan muƙabula, ba don wani abu ya don fahimtar gaskiya. Mu muna faɗa, mu Musulmai, Allah a Ƙur'ani da girma yana gaya mana: "Wa la tujadilu ahlal kitab," ya ce, "illa billati hiya ahsan." Ku Musulmai ku tattauna da ahlal kitab, that is, ku tattauna da ƴan uwa Kiristoci, ku tattauna da su, amma a tattauna da su ta hanyar da ya dace. Kiristoci suna bautawa Yesu, duk da ba duka ba ne, wayansu daga cikin Kiristoci suna bautawa Yesu, sun yadda Yesu Allah ne, wayansu kuma ba su yadda Yesu Allah ba ne, sun yadda Yesu dan Allah ne. So mu Musulmai mun ce ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne. So Qur'ani ya ce mu tattauna da ku ta hanyar da ya dace. Me hujjojin ku? Me za ka ce Yesu Allah ne? Ka kawo hujjanka. Me za ka ce dan Allah ne? Ka kawo hujjanka. Ni kuma in kawo hujjojin da yasa na ce Yesu ba Allah ba ne. In the book of Isaiah chapter 1 verse 18, Bible says the same thing. We should all reason together. In the book of John chapter 8 verse 30, Yesu Almasihu ya ce, "Seek the truth and the truth shall set you free. If you had the truth, even if it's from Satan, take the truth and left Satan alone." Haka Yesu, in ka ji gaskiya ko daga bakin waye ne ka gaba kai. Yesu ya ce ko shaitan ne ya gaya ma gaskiya, ka karɓi gaskiyar, shi kuma shaitan din ka bar shi. So da wannan muke kira ga yan uwan Kiristoci, we are going to prove from biblical point of view that Jesus Christ is not God. Duk Kiristan da yake da tambaya, come forward, ka zo ka yi tambayan ka. Yesu Almasihu ba Allah ba ne. That is just reality. Abu na farko, we have been saying it, muna faɗa. Duk Bible, there is no any verse in any version of the Bible where Jesus Christ claimed divinity. Babu aya ko ɗaya a Bible inda Yesu Almasihu ya ce shi Allah ne. A Bible, King James Version of 1611 shine Bible na Turanci na Almasihu Allah ne, da ya zo bayani me ya kamata ya mana bayani shine Allah ko? So in the book of John chapter 4 verse 24, bari ku ji me Yesu ya ce. Yesu ya ce, "God is a spirit. For those who want to worship him must worship him in spirit and in truth." Sai kana so ka bauta wa Allah, dole ka bauta mar ba tare da ka gan shi ba. Kuma muna da ayoyi da yawa a cikin Bible wanda suka ce ba a ganin Allah, ko babu wanda ya taɓa ganin Allah. Read the book of John chapter 1 verse 18. Bible say no one has seen God at any time. Babu wanda ya taɓa ganin Allah a kowane lokaci. In the book of John chapter 5 verse 37, Yesu Almasihu da kanshi ya ce, "My Father who testify on me, whom you can neither see him nor hear his voice." Ya ce Ubangiji na wanda ya aiko ni, babu wanda ya taba ganin shi kuma babu wanda ya taba jin muryar shi. In 1 John chapter 4 verse 2, Bible say God Almighty, babu yanda za a yi ido ya idan ka ce Yesu Almasihu Allah ne, ana ganin Yesu Almasihu ko ba a ganin shi? Sabon Yesu Almasihu sun gan shi ko ba su gan shi ba? Uwarsa Maryam da ta haife shi ta gan shi ko ba ta gan shi ba? In the book of Luke chapter 1 verse 35, Bible ya gane ma Jesus Christ was born by a virgin Mary. In the book of Matthew chapter 1 verse 2, Bible ya ce Yesu Almasihu, he was sleeping. Ya gaji sosai, ya gaji tafiya, ya bacci ya ɗauke shi ya kwanta bacci. According to Bible, Yesu Almasihu ya yi bacci. Sannan according to the same Bible, in the book of Psalm chapter 121 verse 4, Bible ya ce, "The Lord our God whom neither sleep nor slumber." Allah bai taɓa gyangyaɗi ko bacci ba. Bible ya ce Allah bai taɓa gyangyaɗi, dukan mu na mun yadda Allah bai taɓa gyangyaɗi ko bacci ba ko? So Psalm chapter 121 verse 4, Bible ya ce Allah bai taɓa gyangyaɗi ko bacci ba. Sannan Matthew chapter 8 verse 23 kuma ya ce Yesu Almasihu ya yi bacci. Wannan ayin ta wannan Yesu Almasihu Allah ba Allah ba ne ko bata nuna ba? In the book of Matthew chapter 21 verse 18 and in the book of Matthew chapter 11 verse 19, bari ku ji me Bible ya faɗa. Bible ya ce when Jesus Christ is returning from Galilee, he was hungry. He saw a fig tree beside of the road. He went to it and found nothing on it. Yana dawowa da sassafe, yunwa ya dame shi, bai karya ba. Yunwa ya dame shi. He an ga wata bishiya, he ana akwai 'ya'yan itatuwa akan bishiyan, he je jikin bishiyan ya samu ba komai a ciki. Let us interpret this verse very well. Ku duba wani abu. Yana tafiya he ya hango bishiya, which means kaga tsakanin shi da bishiyan ba nisa.
Amma bayi da ilimin da zai iya gane bishiyar na akwai 'ya'ya a kanta ko babu, har san da ya tafiya ya sha wahala ya je gindin bishiyar ya ga ba 'ya'ya kai. Wannan ya nuna Yesu Almasihu bayi da ilimin da zai iya gane ma bishiya tana da 'ya'ya ko ba ta da shi. Ko ba haka ba? In the book of Matthew chapter 24 verse 36, in the book of Mark chapter 13 verse 32, disciples of Jesus Christ, they asked him, they say, "Master, when this world will end?" Sahabbai suka tambaye shi, suka ce, "Yaushe ne za a yi tashin alkiyama? Kana ta mana wa'azi akan tashin alkiyama, tashin alkiyama, yaushe ne za a tashi wannan kiyama?" Bible ya ce, Jesus Christ said unto them, "On that day and that hour, no one know, not even myself, nor the angel in the heaven." Ya ce, "But only the Father." Yesu Almasihu ya ce, "Ni da kuke tambaya, ban san yaushe za a yi tashin alkiyama ba. Ban sani ba. Mala'iku wayanda suke sama ba san yaushe za su yi tashin alkiyama." Ya ce only the Father. Ya ce Allah ne kaɗai yake da ilimin sanin yaushe za a yi tashin alkiyama. Wannan ayan ta nuna Yesu Almasihu bai san yadda za a daɗi, ya jahilci ranar ma da za a yi tashin alkiyama, ko bata nuna ba? Ta nuna ko bata nuna ba? So Kiristoci, ku je ku karanta Book of James chapter 4 verse 13. Read the book of Psalm chapter 147 verse 1 to 4. Read the book of Psalm chapter 139 verse 3. Bible ya ce God Almighty have the knowledge of everything. God even know what is in your mind. The word that you did not speak, God Almighty know what you are going to speak even before you speak. Bible ya ce Allah yana da ilimin kome. Allah ya san maganan da baka faɗa ba ka bar da a zuciyanka, Allah ya sani. Allah yana da ilimin komai, amma Yesu Almasihu bai san yaushe za a yi tashin alkiyama ba. Sannan kuna so mu yarda da Yesu Almasihu shi Allah ne? Kuna so mu yarda da Yesu Almasihu shi Allah ne? In the book of John chapter 5 verse 30, Yesu Almasihu da kanshi ya ce, "On my own self I can do nothing. As I hear, I judge, my judgment is just. I seek not on my own will, but I seek the will of the Father who sent me. On my own self I can do nothing." Ya ce ni fa a ƙashin kaina ni ba zan iya ma amfana wa kaina komai ba. In the book of John chapter 8 verse 28, he said the same thing. He said, "On my own authority," ya ce, "I can do nothing." In the book of John chapter 12 verse 49 to 50, ya ce, "I have not spoken on my own authority, but the Father who sent me, he give me a commandment of what I should say and what I should speak unto, and I know his commandment is everlasting life." In the book of John chapter 4 verse 34, ya ce, "My food is to do the will of God who sent me." In the book of John chapter 7 verse 16, ya ce, "I come down from heaven not to do my own will, but to do the will of the Father who sent me." Duk Yesu Almasihu ne yake faɗa wannan maganganu. Kalma ta send, what that particular word mean, meaning Jesus Christ was sent by God. Kuma duk Kiristoci sun yadda Yesu Almasihu shi ya aiki, ai Allah shi ya aiki Yesu Almasihu. Sannan kuma a da sun yadda Yesu Almasihu Allah ne, to Allah nawa muke da shi kenan? Allah nawa muke da shi? Shi ya za in ga karanta in the book of Matthew chapter 27 verse 46, in the book of Mark chapter 15 verse 34. Lokacin da za a gicciye Yesu Almasihu, kun san me yake faɗa? Yana cewa, "Eloi, Eloi, lama sabachthani," in Hebrew. In Arabic Bible, "Allah, Allah, lama taraktani." In English Bible, "Oh my God, oh my God, why are you forsaken?" Yana kuka, yana ihu, yana roƙon Allah ya cece shi. Yesu Almasihu ba a cikin Bible yana addu'a, yana kuka, yana roƙon Allah ya cece shi. In the book of Matthew chapter 27 verse 50, he cried with a loud voice. Yayi kuka, yayi ihu. In the book of Hebrews chapter 5 verse 7, Bible ya ce, who in the day of his flesh, who is offering prayers and crying to one true God, who is able to save him from death, and he was heard. Yana kuka, yana ihu, yana roƙon Allah ya kare shi. Lokacin da za a gicciye shi an Bible ya ce he was heard. Why Yesu Almasihu yake yin kuka? In the book of John chapter 11 verse 35, Jesus Christ wept. Yayi kuka da hawaye. Su wa yake yi kuka? Read the book of Matthew chapter 26 verse 39, Mark chapter 14 verse 35, Luke chapter 22 verse 42 to 43. Bible ya ce Jesus Christ went to the little farther, he fell on his face to the ground and prayed and said, "Oh Father, if it possible, let this cup pass away from me. Nevertheless, not as I will, but let your will be done." Addu'a ba yake Allah ya to ne Allah yake addu'a in kun ce shine Allah? Yesu yana addu'a, ku duba ba. He went to the little farther, he fell on his face to the ground and pray and pray. Yana addu'a to only one true God. Zuwa ga Allah guda ɗaya who is able to save him from death. Yana roƙon Allah ya kare shi. Idan kun ce Yesu Allah ne, wa Yesu yake wa addu'a? Wa yake addu'a? Shi yasa in ga karanta in the book of Matthew chapter 4 verse 1 to 2 and in the book of Luke chapter 4 verse 2 to 3.
Bible ya ce when Jesus Christ was baptized, Jesus Christ was baptized. When he was coming from the wilderness, he was tempted by the devil. Imagine, Jesus Christ was tempted by the devil. Haka Bible ya faɗa. In the book of Matthew chapter 4 verse 8 and Luke chapter 4 verse 8, Jesus Christ, he fasted for a 40 days. Yayi kwana 40 yana yi wa azumi. Wa yake wa azumi? Allah ne yake azumi. Sannan in ka karanta in the book of James chapter 1 verse 13, Bible ya ce God cannot be tempted. Ka gane ko? God cannot be tempted by the devil. God cannot be tempted. Ba mun karanto ayoyin inda Yesu Almasihu yake jin yunwa ba? Eh, read the book of Psalm chapter 50 verse 12. God Almighty cannot be overpowered by what he has created. Allah ya fi ƙarfin yunwa ya kama shi, an yunwa halittar Allah ne. Shi za Allah ya fi ƙarfin bacci ya ɗauke shi. Amma duk wayannan abubuwan suna cikin Bible ɗin Kiristoci. Amma duk da haka suna cewa Yesu, wannan fasto Allah ya taimake shi da bai zo ba, ga Malam Haruna. Allah shi yasa yake zo wallahi. Wallahi shi yasa yake zo. Wallahi ba alfahari ba, duk Najeriya kaf. Duk Najeriya muna faɗa a social media musa, duk Najeriya kaf. In dai kai Kirista ne, in dai Bible ne, wannan Bible ba wani, babu wanda muka cire hula. Ka zo a yi muƙabala, kowa ya kai, ko da Turanci ko da Hausa. Ba wanda muka cire hula. Bari ku ji, idan ka karanta in the book of Mark chapter 14 verse 62 to 65, Roman soldier lokacin da su gicciye Yesu, they pour spit on his face, suka yi kaki suka tofa mar kafin su gicciye shi. Allah aka yi, Allah aka tofa wa yawu a fiska? Allah aka tofa yawu a fiska. In the book of Luke chapter 22 verse 65, he was beat by the Roman soldiers. Sun ɗauki bulala suka ta zana shi da bulala kafin je su ɗauki shi, ko bai faɗa ba. Read the book of John chapter 8, verse, John chapter 8, John chapter 8 verse 40. When the Jews surrounded Jesus Christ, kun san me ya ce musu? Yace, "You wanted to kill me, I a man who tell you the truth which I heard from God." Yace yanzu kuna so ku son of man, ni dan mutum. Sannan in the book of Numbers chapter 23 verse 19, in the book of Hosea chapter 11 verse 9, Bible ya ce God is not a man and God is not the son of man. Bible ya ce Allah ba mutum ba ne, kuma Allah ba dan mutum ba ne. Yesu Almasihu kuma da kanshi a nan ya ce shi mutum ne. To yanzu magana wa kuke zo mu ɗauka? Mu ɗau maganar fastoci da suka ce Yesu Allah ne, ba su da aya a Bible, ko kuma mu bar maganar Yesu Almasihu da ya ce shi mutum ne? Go and read the book of Acts, Acts of the Apostles chapter 2 verse 22. Peter, shi ake kira Bitrus. Wallahi Peter, he was the first person to accept the religion of Jesus Christ according to the book of Matthew chapter 10 verse 2. Shi ya fara karɓan addinin Annabi Isa, addinin Yesu Almasihu. Yadda kaga Annabi Muhammad yake da Sayyidina Abubakar, haka Yesu Almasihu yake tare da Peter. Babu wani mission, babu wani inda Yesu Almasihu ya je ba tare da Peter ba. Ko lokacin da ba a gicciye shi, when Bible say in the book of Mark chapter 14 verse 15, all his disciples, they forsook him and fled. Duk sahabban shi suka gudu. Amma Peter kusan shine na ƙarshe, Peter bai taɓa rabuwa da Yesu ba. Read the book of Acts chapter 2 verse 22. When Peter was asked about the personality of Jesus Christ, what did he say? Peter ya ce, "Hear this word. Jesus Christ of Nazareth," ya ce, "is a man," mutum ne, approved of God by miracle signs and wonders which God Almighty did by him in the midst of you, as you all know. Peter ya ce Yesu Almasihu mutum ne. Bambancin shi da ku shi ne Allah ya bashi power, yana yin mu'jizozi wanda mu bai ba mu ba. Wannan shine bambancin shi da mu. Kuma in the book of Matthew chapter 20 verse 18, Yesu ya ce, "All the power is given to me from heaven." Ya ce all the miracle. Sannan magana na biyu, bari ku ji tambayar da look upon that man and say unto him, "Why do you call me good for?" Dan me za ka kira ni managarci? Yace the only one who is good, ya ce, is a father in the heaven. Muna tambayan Kiristoci, an ce wa Yesu Almasihu managarci, ya ce kar a kira shi managarci. Tambayar da muke wa Kiristoci, why did Jesus Christ rejected this title of goodness attributed to him by the rich man? Kun san dalili? Do you know the reason? Let me tell you the reason. In the book of Matthew chapter 5 verse 17 to 20, Jesus Christ said, "Think not that I have come to destroy the law of Moses and the teaching of the prophet that came before me. I come not to destroy, but I come to confirm. Till heaven and earth pass away, one jot or one tittle shall in no wise pass from the law, till all be fulfilled. Whosoever that cancel the law of Moses, he shall be the least in the kingdom of heaven. Whosoever that do the law of Moses and teach others and do the same thing shall be great in the kingdom of God." Qur'ani ya ce musaddiqan lima bayna yadayhi min at-Taurat. Mun tura Yesu Almasihu ya gaskanta gaskiyar da yake cikin at-Taura. So a cikin at-Taura idan ka karanta in First Chronicle chapter 16 verse 36, In the book of Psalm chapter 118 verse 1 to 2. In the book of Psalm chapter 73 verse 2 to 3. In the book of Psalm chapter 106 verse 1 to 2, and in the book of Psalm chapter 107 verse 1 to 3. Idan ka karanta wayannan ayoyin da suka ce only God alone is good. Allah shi kadai ake kira managarci. So Yesu Almasihu, he knows that as far as only God Almighty is good, so Jacob, he have to reject that title of goodness attributed to him by the rich, rich man. Shi ya za Yesu Almasihu ya ce, "Why do you call me good for?" Dan me za ka kira ni managarci? Why? Because he no want to equalize himself with God Almighty. Baya so ya haɗa kanshi da Allah. Yesu Almasihu ya ce, if you want to enter the kingdom of God, ya ce obey the commandment. Amma idan kana so, ana zo karanta min John chapter Matthew 19:6 na wannan Bible din. I think ina Living Bible ɗin nan. Ina a no, na wannan Bible din ne. Karanta min na wannan Bible din, Matthew 19. Karanta min Matthew chapter 19. Bari ku ji me Yesu ya fara. Ko wanda ya bari magana na wai shi ake kira Allah. Matthew 19:16, bari ku ji. Tambayan fa Yesu aka yi, bari ku ji me ya fara. Na da mu bazo na Allah ya taimake shi da bai zo ba, wallahi ya sani. Ba yau muka fara haka da su ba. Hana shi aka yi. Wallahi hana shi za a yi, za a ce karkace sun ga za a yi disgracing din addinin su.
Matthew 19:16.
19:16.
Matthew 19:16. A man came to Jesus and asked,
A man came to Jesus and asked, wani mutumi ya zo wurin Yesu Almasihu da tambaya.
"What good thing must I do to have eternal life?"
Ya ce, wani abu zan yi saboda in na mutu na shiga aljanna? Ka sa yatsan ka wurin mana. Hena sake daga fari. Hena gaya maka.
16. A man came to Jesus and asked,
A man came to Jesus and asked, wani mutum ya zo wajen Yesu Almasihu da tambaya.
"Teacher, what good thing must I do to have eternal life?"
"Teacher, what good thing must I do to have eternal life?" Me zan yi in na mutu in shiga aljanna?
Jesus said to him,
He Yesu Almasihu ya ce mishi,
"Why do you ask me about what is good?
"Why do you ask me about what is good?" Me za ka tambaye akan abun da ya shafi nagarta?
Only God is good.
Ya ce only good is good. Allah shi kadai ne managarci.
If you want to have eternal life,
If you want to have eternal life, in kana so ka shiga aljanna,
you must obey his commandments.
Kai, ba wannan Bible din na ce ma ba Allah, ga Bible din nan ce maka. Kun san Bible din daban-daban ne, ga Bible din na ce maka. Ga Bible din na ce maka, je kana karanta.
Matthew 19 verse 16.
Matthew 19 verse 16.
Someone came to Jesus with question.
So, Ko someone come to Jesus with his question. Wani ya zo wajen Yesu Almasihu da tambaya.
"Good master, what must I do to have eternal life?"
Ya ce, sannu managarci, me zan yi idan na mutu na samu rayuwa ta har abada, mini in na mutu na shiga aljanna?
Verse 17. "When you call me good,
Yesu Almasihu ya ce, when you call me good, in ka kira ni managarci, kaman kana kira na Allah ne.
you are calling me God."
Ku duba wannan abu fa. Ya kira Yesu managarci, Yesu ya ce in ka kira ni managarci kaman kana kira na Allah.
Jesus replied,
Jesus reply, Yesu ya ce mishi,
"For God alone is truly good.
God alone. Kun san me ake nufi kalma ta alone? Ku je ku duba dictionary, any dictionary. The dictionary meaning alone, ina ka ce alone ana nufin makaɗaici. Kun ga Allah shi kaɗai ne makaɗaici, shi kaɗai ne managarci. Ci gaba.
But to answer your question, you can get to heaven if you keep the commandments.
But to answer your question, To ya isa ka. You will get to heaven if you keep the commandment. Za ka shiga aljanna ne idan kun san me ake kira commandment? Duk kristocin duniya suna akwai abin da ake kira ten, akwai abin da ake kira Ten Commandment. According to the book of Exodus chapter 20 verse 2 to 5. Kun san me ne first commandment? First commandment, God Almighty speak to the children of Israel through the mouth of Moses. Because according to the book of Amos chapter 3 verse 7, Bible says God Almighty speak to his servant through the mouth of his prophet. So a wannan ayan, God Almighty speak to the children of Israel through the mouth of Moses. Moses said, "I am the Lord your God that brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage. You should not have any other God except myself. You should not make unto yourself any graven image or likeness of anything, neither in the heaven or in the earth or in the water under the earth. You should not bow down to them nor serve them. I am the Lord your God. I am a jealous God." Wannan shi ake kira doka ta fari a Bible. He ka yi imani da Allah ƙwaya ɗaya kaɗai. Kuma in ka karanta the same thing Moses, Annabi Musa ya ta maimaitawa in the book of Exodus chapter 34 verse 14, "I am the Lord your God, I am a jealous God, I tolerate no rival." In the book of Deuteronomy chapter 6 verse 4, "I am the Lord your God, I am only true God." Sannan kuma in the book of Mark chapter 12 verse 28 to 31, The same day aka tambaye Yesu Almasihu, "What is the most important commandment?" Wani doka ne mafi mahimmanci? Yesu ya ce, "The most important commandment is here, O Israel. The Lord our God, the Lord is one. You should love the Lord your God with all your heart, with all your soul," ya ce, "with all your strength." Yesu ya ce, "This is the first commandment. The second commandment, you should love your neighbor as you love yourself." Yesu ya ce, "There is no any commandment that is greater than this commandment." Me yasa Kiristoci ba su yarda da Allah ɗaya ba ne? Read the book of John chapter 17 verse 30. Yesu Almasihu ya ce, "This is life eternal." Wannan ita kaɗai ne hanyar da wani bawa zai shiga aljanna. Ba mai shiga aljanna ya yarda da wannan hanyar. Mene hanyar? That they may know you. Shine su san da su yi imani da kai as only one true God, kai kaɗai ne Allah. And to believe in Jesus Christ whom you have sent. Sannan su yarda kuma da Yesu Almasihu kai ka aike shi. Idan ka karanta in Arabic Bible shine me? Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Isa rasulullah. Yesu ne bai faɗa, ya ce ba mai shiga aljanna eh wanda ya yarda da Allah ɗaya ne kuma ya yarda da Yesu Almasihu Allah ne ya aike shi. Idan ka yarda da Yesu Almasihu Allah ne ya aike shi, wannan shine me? Ba shine Yesu Almasihu annabin Allah ba? Annabawan Allah ba Allah ba ne ya aike su? Ko ba Allah ba ne ya aike su? To Yesu Almasihu ya ce ba mai shiga aljanna ya ka yarda da Allah ɗaya ne kuma ya ka yarda da Yesu Almasihu annabin Allah ne. Bari in kulle da ayoyin nan saboda lokaci ya tafi. Muna da ayoyi guda 10 sha wani abu wanda suka kira Yesu Almasihu annabin Allah, kamar yadda Qur'ani ya kira shi. Muna da ayoyin da suka kira Yesu Almasihu bawan Allah. Bari in rufe mana da ko ayoyi 10. In the book of Matthew chapter 21 verse 11, Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. In the book of Matthew chapter 21 verse 46, Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. In the book of Matthew chapter 13 verse 57, Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. In the book of Mark chapter 6 verse 4, Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. In the book of Luke chapter 4 verse 24, Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. In the book of Luke chapter 24 verse 19, Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. In the book of Luke chapter 7 verse 16, Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. In the book of Luke chapter 13 verse 33, Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. In the book of John chapter 4 verse 19, Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. In the book of John chapter 4 verse 44, Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. In the book of John chapter 6 verse 14, Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. In the book of John chapter 9 verse 17 and John chapter 7 verse 40, Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Duk wa'annan ayoyi sun ce Yesu Almasihu. Kuma suna cikin Bible din Kiristoci. Ya kullum yana mai Kiristoci ba ku yarda da Bible din ku ba ne? Do you believe in your Bible? Kai baka da ayan da tace Yesu Allah ne, amma ga ayoyi sun fi 10 inda tace Yesu annabin Allah ne. Sannan kuma akwai ayan da suka ce Yesu Almasihu bawan Allah ne. Read the book of Acts chapter 3 verse 30, read the book of Acts chapter 3 verse 23, read the book of Acts chapter 4 verse 27 and Acts chapter 4 verse 30 of Revised Standard Version. Duk wayannan ayoyi sun ce Jesus Christ is a servant of God. Yesu Almasihu bawan Allah ne. So ina ga saboda ƙarancin lokaci kuma na ga lokacin sallah yayi, za mu da tsaya here. Yan uwan Kiristoci wanda suka saurari wannan program ɗin, ko wanda suke ci ko suke waje, duk wanda yake da ƙarin bayani ko wanda yake so a mara ƙarin bayani ko wanda yake da tambaya, ina ga zai iya yi. Okay, to. Don zo gaba. Zo, kar ka damu, kar ka damu, zo gaba.
Ta ƙasa za ka.
Kamar a Bible, yawancin Jesus yana referring Allah as Father, yana referring Allah as Father. To, Father da yake referring duk ba na sun Father ko da ko ne. Domin most of our Christians suna za su maka ce Son of God. Sannan shi kuma a Bible yana kira kamar inda yake cewa ni and the Father
A one.
So, za ka ga wasu suna yin ba da general kamar mutum zai haifi mutum. Allah kenan.
Ya ce Allah.
So, abin da yake so ku sani a nan, inda Jesus yake cewa ba, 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 that's Father, Father, me ne yake nufi da Father? Tunda baya using word God.
To, kana ji ba, kafin Yesu Almasihu ya zo, akwai mutane sun fi 100 a Bible an kira su ‘yan Allah.
Context.
Ka san da haka ba ka sani ba? Ka sani? Kai, buɗe mana Psalm chapter 2 verse 7. Kafin Yesu Almasihu ya zo, David, Father yake kiran Allah. Ka san ya riga Yesu zuwa ko? In ka duba Exodus, ka gane ba? In ka duba Exodus chapter 4 verse 22, Bible ya ce Ephraim is son of God. In the book of Jeremiah chapter 31 verse 9, Bible say Israel is first son of God. In the book, nuna masa bai.
Tambaya na shi ne, shi ina so gane shi.
Yanda Yesu
Na da kana na ga tambayar ka.
Yanda Yesu ke cewa, shi da kanshi yake cewa babana, babana. Shi iya wannan yake so ya gane. Ka gane wannan Gane.
Na gane.
To kana ji mai John 17, verse 17.
Yawa, ka gane ba?
Babana.
Kalma ta Father tukuna da yaren Bible, ka gane ba? Kalma ta Father su suna kiran yanzu, na san ka san ayar nan in the book of Matthew chapter 6 verse 9 to 14, da yake kar koya wa sabon shi na za mu yi addu'a, me ya ce musu? Yace, "Our Father which is in the heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in the heaven. Give us day by day our daily bread. Forgive us our sin and we forgive our debts." So ka taɓa karanta ayar? Ka taɓa karantawa? Ya ce "Our Father" hada sabon shi. Sannan in ga karanta John chapter 20 verse 17, lokacin da Mary Magdalene ta zo ta same shi, ya ce, "Touch me not, I was not yet ascended unto my Father and your Father, unto my God and your God." Ka taɓa karanta ayar? So yanzu da ya ce "my Father", ubana, ya ce "your Father", ke ma ubanki, me wannan yake nufi? Kalma ta Father, in ka karanta Matthew, na san ka san ayan da Matthew chapter 5 verse 9 tace, Matthew chapter 5 verse 9 tace, "God bless the peacemakers, they should be called the children of God." Ka taɓa karanta ayan? Kai, ana buɗe mana Matthew chapter 5 verse 9. Wani abu nake so gani, Matthew 5 9. A kar ka damu, kar ka damu, ina so mai Matthew 5 9. Ba shi ya karanta, ba shi ya karanta. A ka duba, ka karanta. Wani abu zan faɗa, ka karanta Matthew 5 9, ka karanta mana.
Matthew chapter 5 verse 9. Blessed are the peacemakers, for they will be called children of God.
Ka gane ko? In aka ce children of God a Bible, ana nufin mutumin kirki. Zan iya kama mutane 20 da ayoyi a Bible waɗanda kafin Yesu ya zo su ma suna kiran Allah Father. Ka gane me nake nufi ko? So kalma ta Father, in ka karanta 1 John chapter 2 verse 29 da 1 John chapter 3 verse 10, Bible ya ce every righteous person is son of. Yanzu pastocin ba sa kiran Allah Father? Suna kira ko ba sa kira? Me za su ke kiran shi Father? A suna kira, ba sa kira? To me za su ke cewar Father? Kalma ta Father da yaren Bible, duk wani mutumin kirki yana kiran Allah Father, ubanmu wanda yake sama. To ba Yesu kadai ba ne ya kira Allah Father, duk wani mutumin kirki a Bible ya kira Allah Father, ba wai Yesu kadai ba ne. Amma wannan ba shi yake nuna Allah yana da ɗa ba. Ka san me yasa na gaya maka haka? Okay, ba shi ko ne wani magana.
Ranka daɗe, kana magana a cikin kana da bari ma kamar ni Kirista, ni ba Kirista ba ne. I just want to understand.
Okay, to ai na gano a
Shi ana kamar zuwa da convincing ɗinsa cewa Yesu wannan haihuwa ne ko wani abu da sauƙi yana da doubting ne akai. Ni ke da kusan
Kamar ƙarin bayani. Ina ba Kirista, mu mun fi zuwa Kirista yi tambaya. Ina ba Kiristan da yake da tambaya ya zo.
Eh, wannan za ka yi wa malamin comparative tambaya akan Yesu da Mary, to sai ka faɗi paradigm ɗin. According to Christianity zai ke so Ko according to Islam?
According to Islam.
Yawwa, saboda in ba ka ba ya samu matsala. Eh.
According to Christianity.
So, abu na farko ya tambaya wane ne Mary?
According to
According to Christianity. Idan ka duba labarin Maryam na Qur'ani da Bible, duka ɗaya ne, babu wani bambanci. Ka gane ba? Saboda according to Quran, she grow under the care of Zachariah, Annabi Zakariya. Sannan kuma za ka duba ɗan uwa ne na Annabi Yahaya alaihi salam. Ka gane me nake nufi? So duk wannan abubuwa haka suke a Bible. In ka karanta Luke chapter 1 verse 42 to 43. Luke chapter 1, kai bari ma kawai saboda yawan karatun Bible. In ka karanta Luke chapter 41 verse 43, ka gane ba? Za ka ga yadda Bible ya nuna ita Maryam mutumiyar kirki ce. Ai mu ba ma inkari akan virginity ko waye da sauransu na Maryam. Duk wannan ba ma inkari. Sannan kuma ta hanyar da Yesu Almasihu ya ta ko da in ka karanta yanzu Luke chapter 1, ka karanta tarihin Maryam from verse 30 to 41, ka karanta kamar ayoyi 12 ko 13, za ga ai an ce Allah ya aiko Holy Spirit, that is Angel Gabriel, kamar yadda musulunci ya ba mu labari, ya zo ya samu Maryam ya mata bishara za a haifi yaro. Duk wannan abun kaga mu ba ma inkari da yadda aka haifi Yesu a Bible kusa yadda aka haife shi a Qur'ani duk ɗaya ne. Matsalan inda muke da Kiristoci shine bayan haifuwar nashin Ka gane me nake nufi? Su ba su yadda Allah ya haifi Yesu, that is da iko ko da power shi ba, sai suka ce Allah ne uban shi. Ba zan ko kana ganewa ba. Amma Maryam, yanda take mutumiyar kirki a Qur'ani, haka take mutumiyar kirki a cikin addinin Kiristani, babu wani bambanci. Yanda ba za ka taɓa jin Kirista ya kushe Maryam ba, haka ba za ka ji Musulmi ya kushe Maryam ba. Saboda haka in kana labarin yadda aka haife Yesu, ta yadda aka haife Yesu a Qur'ani, mala'ika aka turo a Bible ya mata bishara. Yanzu ka karanta Matthew chapter, "With a child," haka mala'ika ya gaya mata, "You are with a child, you are going to get birth a son, you should call his name Jesus Christ, is going to save his people from their own sin." Qur'ani mu ma haka ya gaya mana. An aika mala'ika ya same ta, fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya. Ka gane me nake? An aika mala'ika ya fito mata a siffar mutum ya mata magana. To wannan labarin duka ɗaya ne. Ta wannan da Musulunci da Kiristani bamu da matsala. Matsalan ya fara ne bayan haifi Yesu, a nan matsalan ya fara.
So point na nan shi ne, idan har Mary, according to Bible, idan har ita ne ta haifi Jesus, does that mean ta haifi Allah kenan?
Shi ne nake gaya maka, ka gane? According to Luke chapter 1 verse 35, Maryam ita ta haifi Yesu Almasihu. Ai duk Kiristoci sun yadda ita Maryam ita ta haifi Yesu Almasihu. Ɗazu da muna karatu ai na kawo ayoyi guda biyu. Na kawo Luke chapter 2 verse 21 inda aka wa Yesu kaciya yana kwana 8 haihuwa. Na kawo Luke chapter 2 verse 40 inda Bible ya ce Yesu ya girma, yana jinjiri tun yana shan nono ya yi har zuwa lokacin da ya girma. Ka gane me nake nufi? So kaga duk wani abu ne wanda Allah ba zai siffantu da su ba. Sannan na kawo aya in the book of Job chapter 25 verse 4 inda Bible ya ce babu yanda za a yi mace ta haifi Allah. So yana ɗaya daga cikin abin da za mu ke cewa babu yanda za a yi Yesu ya zama Allah, saboda tsabira na haifuwan shi ya contradict ne abin da shi ma Bible din ya faɗa. Saboda haka Maryam ta haifi Yesu yana yaro, ita Maryam ta ce ɗanta Allah ba ne. Shi Yesu kanshi bai ce shi Allah ba ne. Ai baka ji na faɗa ba, nace babu aya da Yesu ya ce shi Allah ne. Su ƴan uwanmu Kiristoci, ka gane ko? Su ne suka har yanzu ni na kasa samun amsar nan ni kaina. Har yanzu akwai dai ayoyin da mun san Kiristoci suna kafa hujja da su wurin nuna cewa Yesu Allah ne. Amma maganar da muke faɗa, babu ayin da ta fito ƙolo ƙolo wanda ta ce Yesu Allah ne. Babu. Ko babu ayin da shi Yesu ya ce a bauta bar. Wannan abu biyun ba sa Bible. Ba sa Bible. So shi ne maganar da kaji muna yi. Saboda haka Yesu an haife shi, ita Maryam bata ce ɗanta Allah ba ne, shi Yesu bai ce shi Allah ba ne, Kiristoci su ne suka faɗa. So ce shi Allah ne, amma shi bai faɗa ba.
Akwai wata kalma da take ɗan confusing wasu, kamar inda zaka ji an kira shi da Lord. Shi kuma Lord ba Allah ba. Duk ɗan Najeriya za su gaya maka mun taɓa yin ma Lord Lugard a Najeriya. Amma daɗe muna masa faɗi. Lord, kalmar Lord ɗin nan an sa ta ba Allah ba ne. Amma wasu da ana convincing ɗin su, an je karanta masa littafin, sai a nuna masa wannan Lord, sai a allantar masa da wasu. An kai duk inda kaga an kira wani babba da Lord. Da Lord na mai da mutum Allah, yana ga maka ruwa da mun daɗe muna mai da bauta ma Lord Lugard. Na yawanci mun san dai Lord Lugard. Lord, wannan Lord kalma ce ta girmama a wurin Turawa da siyasa a cikin amma ba kalmar Allah.
Ko alƙali ya kudu ba na gani my lord, lauya za ka ce my lord, mai gida kenan.
Malam na zama wani masanin Bible alƙali ya
Tambaya ta ita ce, shin Annabi Isa ya taɓa yaƙan waɗansu ko su dawo addini su kuma waɗansu kuma zama su mabiyansa, kamar yadda ake cewa jihadi jihadi, a cikin Kiristoci suna cewa babu wannan babu wasu.
Kana ji ko? A Annabi Musa Allah ya ba shi doka, ya ba shi dokoki, kuma ya yi mulki. Annabi Isa shi bai ma yi mulki, shi mulkin shi aka yi. Shi kwata-kwata ma bai mulki ba. So in kaga ana doka a tafi yaƙi, sai wanda ke da mulki a hannun shi yake iya zuwa ya yaƙi. Ai Kiristoci na yawan faɗin wannan, wai bai abu bai yaƙi ba. Shi mulkin ma kwata-kwata Allah shi mulkin sanadin ne mulki zai yi mulki. Shi yasa kaga wa'incan ba su yarda a wa'innan Yahudawa ba su yarda da shi Misaya ba. Domin an ce zai hau kujerar David ne. Shi kuma David sarki ne.
Mai mulki, ya yi yaƙi.
Ya yaƙi. Shi yasa Yahudawa suka duba suka ga ai su bai ma hau ne saboda bai ma zama kowa ko mai unguwa ne. Ka gane ke magana? Amma Allah ya ba shi mu'jiza. So kuma yawanci duk wani ba annabi da kage yaƙi yana da mulki. Za ga mai mulki.
In ba ka da mulki ta za ka yaƙi tun
yana da sojoji da sojoji kamar Annabi Musa.
Kamar Annabi Muhammad kaga ya mulki.
Annabi So abubuwa za ka ga abubuwan Annabi Musa da abubuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna kamanceceniya saboda shi yayi mulki, an zauna ana cikin shi da sojojin shi da komai, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ne bambancin su da Yesu, shi Yesu komai uwa da
Alhamdulillah, Allah ya ƙara rayuwar mu albarka. Za mu ke sako Ya isa. Tun daga abin ɗauka ya ɗauka. Malam Haruna Yusuf Baban Chinedu ya tura nashi. Shi dan uwa Malam Mashaka shi ma ya tura nashi. Gabaki ɗayan mu ɗin nan mun zo ne muna shirye akan in fasto ya muƙabala da wa'annan bayan Allah, Pastor Kenneth ya yi nasara a kansu, gabaki ɗayan mu za mu bi su duka sai mu tafi coci. Idan kuma fasto ya ko jama'ansa gabaki ɗaya wa'annan ƴan uwa sun yi nasara da hujjoji a kansa, sai fasto da jama'ansa gabaki ɗaya su furta kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To ina ga fasto gabaki ɗaya baya su wa'annan jama'a su bi shi ne. Da kana da haja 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 kuma da ka ɗauka kana tallatawa ba, duka mun zo mun ci muna buƙatar mu saura. Ba ba haka ba? To fasto yake zuwa ka koyi tallafi. To Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Ina ga tallafi. Alhamdulillah, ina ba da shawari yan uwa da masha ko maganganu da haka, to akwai dukan su suna da manufa kan wannan masa shi ne musulunta. To ina ga kamar sako da aka tura mu wasu na kuɗin mota, mu ji akwai wasu dalilai ne da uzuri da ya to waɗannan bayan Allah ina kyautata zato ba za su daina bin sa ba. Yanzu sai a tambayi masu ta ina kuma kake so mu eh, ta ina kuma kake so mu yanzu ko ta ina duk wani na tura masa kuɗi ya zo ina duka kuna son shi da alkhairi, duka alkhairi suke son fasto ɗin nan.
Wallahi malam, shi ne ma ya tambayi alfarma.
Na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba shi kyauta, ya ƙara, ya zo godiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara masa godiya, bai zo yi manzo Allah ya ƙara masa.
Ya ce zai zo da
Da ya isa kawai sai ya ku zo zuwa ga mutumin da yake kyauta ba tsoron talauci. Ya da kusa musulunta, mutumin da yake kyauta ba tsoron talauci shi ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To Allah ya ba mu ikon koyi da shi mara kuma ga mu.
A yanzu dai abu ɗaya ya rage nan gurin. A abokina Rabi ɗalibi shi ta fi soja da ya yadda ya aka wani a daga zuwa garin nan zuwa yau, a aljihun ka cire kuɗi ka miƙa, ka cire kuɗi ka da cire kuɗi ne ya ɓata ma ne da ba ka san abin da ya ɓata ma. So abin da nake buƙata ni, yadda ka faɗi a public cewar za ka ɗauki mataki, ina son ka zo ka yi haƙuri wannan maganar mataki. Idan har gobe Allah ya za mu zauna da shi, za mu ni na fi zargin ma hana shi za a yi. Kai ka san da ke tiƙiga, kuma kai ka san da mutane ke hana mutane tattauna da wallahi ni na fi zargin hana shi za a yi ya tattauna da. So ina son abokina ka janye wannan duk mataki da kace ka ɗauka, ka ya haƙuri. Yau ka bar shi kawai. In Allah ya za mu tattauna da shi, za mu tattauna da shi. Kar ka manta ka duba wannan yaron naka Usman, yadda aka yi gwagwarmaya, yadda ya je aka hana shi ƙiri-ƙiri, yaron nan na son zuwa tattauna da aka hana shi. Amma da Allah ya sa yana da rabo, addinin Allah ya sa yana da rabo, ta waya ya tattauna da mu kuma ya fahimta. Shi ma ba su to in ta gagara ya mutu ta waya.
Usman ba ina ga mun tura mar 50,000 kuɗin mota daga Bauchi. Sai aka hana shi zuwa, shi kuma ya ce mana gaskiya an hana shi zuwa.
An hana, mun gani ma a bidiyo sun sassa.
Ka gane? Yace ku turo account number in damu da kuɗin ku, nace a bar shi.
Ka bar shi kawai ka riƙe.
To shi kuma wannan abin da muka yi, muka ci gaba da tattauna da shi a waya, muka musuluntar da shi.
Wallahi a waya.
Muka ga tura mar kuɗin mota, yanzu muka bai kalmar shahada. To mu mun san advantage din irin wayannan. Wallahi akwai abun da ba ma faɗa. Yanzu ka duba School of Bible, kwanaki yara guda huɗu wallahi an yaudare, duk musulmai ne, an ɗayar ma yar mai gudu, an yaudare su. An je an gaisu kawai suna, in ka ji maganar da ɗaya yarinyar take gaya min, wallahi nake gaya muku. Haka muka tura musu kuɗin mota, dukansu suka gudo, muka mai da su gidan iyayensu. Dukansu mata. So irin wayannan abubuwan.
Kullum da ran Allah ya waye, wallahi idan dai za mu yi hidima akan yadda muke tafiya da wannan abubuwan, wallahi wallahi dan 500,000 ba za ta ishe mu. In dai za mu yi abubuwan da za mu yi na waɗanda ke kanmu, a ce su wane na kaza, za a kira su kaza, waɗannan an ɗauke su an mai da su Kirista, ba dawo da su kan guri kaza, a ba da kuɗin mota su taso, irin waɗannan abubuwan rikici da yawa, wallahi suna gaya maka. So harkokin da, amma muna godiya ga yadda talakawa, kamar yadda na faɗa cewa suke ba da gudunmawa da tsirarun masu kuɗi. Kwakwai kuɗi masu kuɗi, na ce tsiraru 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 da ƴan ɗigon ƴan siyasa, da ƴan siyasa ma ɗigo ne a cikin su wallahi. Na ce a cikin dubu bai wuce biyu ba a dubu wanda suka taimaka ma wannan da'awa da muke. Na gaya muku, bai wuce biyu a dubu ba.
Sannan malam Haruna, ina ga ya kamata malam ya haƙuri mu yi amfani da fastocin nan da akwai fastocin da muka yi shawara za mu nema musu taimako.
Gaskiya ne.
Wato abin da yake fara, idan mutum ya musulunta, in mutum ya musulunta daga kawai an yi kabbara kowa ya watsi. Kun gane me nake nufi?
Kawai daga lokacin sai a bar shi daga shi ya maybe wanda ya musulunta a wurin shi. To mu bayan Allah nan muna tare da su, yawancin matsalolinsu suna da nan mu matsalolinsu yawanci mu muka fi kusa da su, to dole za su gaya mana. Wallahi Bala Haruna, ina ga ta ban taɓa faɗan magana na bai zan faɗa ko ta yarinya kusan shekara ɗaya ta musulunta a Tafawa Balewa. Yarinya nan ta musulunta, babanta ya ce, yayanta soja ne, babanta ya ce in har za ta yi musulunci ta bar mar gidan shi. Wallahi yarinyar ta ce ta bar mar gidan shi. Baban ya kira yayanta, ina ga yayin yana sabin a cikin Abatos, yayin ya taso daga ta zo aka sa ya mata duka, wallahi sanda ya karya ta, karyawa da kaza ne sanda ya karya ta. Ina ga wajen Albani Gombe na kai ta. Wallahi ranan da yarinyar nan ta kira ni a waya tana kuka, ta ce yanzu ga ta an fitar mata da kayanta tana Tafawa, ba ta sanya za ta yi ba. Ni ko babu wanda na sani a Tafawa Balewa. Wallahi na tura yarinyar nan kuɗin mota, na ce ki zo Potiskum. Haka na zo Potiskum, muka je Albani, muka je muka aje wajen Albani, muka je wajen Musulun Council, aka zo aka to in karkare muku. Wala a lokacin da abin da ya faru, Malam Haruna, zan ga ma ko sanda na ci bashi ne jinyar yarinyar nan, lokacin ba da kuɗi, karaya biyu ne ma. Muka kai ta asibiti gyara karayanta a mata. Wallahi nake ga muku a lokacin so, amma lokacin gaskiya ban buɗe account na foundation ba. Ban zo ko kuna gane, saboda wannan in ka duba wani matsala ne wanda ba yanda za a yi ka bar shi. So wannan yana da gaskiya abin da muke lacking, akwai lack, muna da matsalar taimakawa wanda suka musulunta. That is just the reality.
Ko nan garin ba muna da wanda ba ta da an kore ta a gidansu? Ai kowane gari kusan su biyu na samun da ake
Ina ga gidan malama su bai.
Na, alhamdulillah, lokacin sallah yayi.
Kayan wala.
Yadda malam ya yi magana, idan muka yi sallah sai a muku gidauniya ne shi ne koma wa wayan da ba su da mai biya.